Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
Magana kana son kai sharhi akan rashin professionalism na 'yan hukumar ga na kula da ababen hawa ta Zarota, wayanda koke ya yi koke na amfani da sanduna da makamai suna cin zarafin masu ababen hawa on speed. Shin kai a ganin ka me ya kamata a yi ma wannan hukumar domin kila a koya musu aiki da ƙwarewa? Saboda yanzu nan duk wata mahaɗa da kake gani a cikin jihar Zamfara suna nan da sandunan su da itace kuma suna rafkan masu ababen hawa. Ban sani ba, doka ce ta ba su damar su yi haka ko kana ganin rashin ƙwarewa aiki
To ya kai baka sani ba, ni mata ce ne.
Kai ne?
Awo. Na zo wannan roundabout ta Santaral zan wuce, sai danja ta bani, sai ni tsaya. Ina tsaye, ka san duk mintocin da janda ka ɗauka ka ta sake baka ka wuce, kai an na ƙarshe ka tahowa, kana tahowa ta gwadi. Ka san za ka daɗe, akalla za ka ɗauki kusan minti 5 ka ta kewayo gari ka koyi. Suna nan tsaye suna kallo na, ba wanda ya ce min ƙala. Sai da an ka ba da green signal. Kuma ni straight zan wuce, ina tsakiyar godabe. Wasu sun kai makatanga za su tsaye kuma. Da ni samu ni kutsa ina wucewa cikin su, sai wani ya sa wannan sanda, kila ni ya so ya buga. Bai samu bai buge min side mirror. Taras.
Da sandar.
Eh. To amma ni ban ga lahin su ba.
To lahin
Yawwa, wannan sa su, gwamnatin ta sa su. Na dai mutanen nan, mahi yawan yaran nan, abin da fahimta ni ba waɗanda saba gani duk ban gansu ba. Mahi yawan su kila wasu su waɗanda suka yi musu banga siyasa na suka ga ba su da inda za su biyan su, sai su ba su wannan aikin. To kaga wanda ya ta yi wannan tangaɗi ya dawo, ba kai mai training ba, bai da ilimi, in ka ba shi sanda ai ko in nan gaba sai sun fara kashe mutane. Ga yadda ni ga suna faɗa da mutum, don na sha gani ai da yan babur kamar su kashe mutum, kanan ba su tashi tare ka. Ka taɓa gani wani irin gubawan zuma ne mai saƙa bayan butami kake? A ce kai baka tashi tare mutum ba sai sadda yake haram a tara. Because ai in green light ta bayas, ka tsaya a godabe laihi ne. Ko ba laihi ba ne? Ka tsaya tsakiyar godabe. Green light ta ce ka wuce. In red light ce haram ne ka tsaga. Amma in green light ta baya kana tsakiyar godabe, haram ne ka tsaya. To su sannan za su tare ka. Kuma haka nan suka yi ko ga masu babur. Amma abin da na fahimta, ina ganin kamar haraji suka tara ma gwamnati mai bala'in yawa. Don ina ganin kuɗin da aka ansa wurin suna da yawa. To kila shi yasa gwamnati ai ba ta cewa ba ta sani ba. Shi yasa gwamnati ba ta ce musu komai ba. Amma dai in an ka ci gaba da haka, na yarda Allah ko su mu ɗan siyasa nake, amma ina faɗin gaskiya wani bi ko da ku za ta taimaki abokin adawa. Wala ko su sun isa su ruguza ma daura siyasa ti.
Eh, to amma kwanan baya ka ji rikicin da an kai da su har inda 'yan kamu kamu ne zanga-zanga da zargin sun taɓa kashe musu wani mutum wanda suka biya, ina ji ko haɗari ne ya samu ko bugun shi suka yi har suka yi zanga-zanga na a gidan gwamnati. Yanzu amma a ganin ka me ya kamata a ce an yi? Akwai hukumar Road Safety. To su ma ita Zarotan nan tana da dokar da ta ƙawata. Ya kamata a samu synergy ko don a yi building capacity ɗinsu yanzu suna operating professionally. Domin akwai masu ra'ayin cewa amfani da makami ga mai tuƙin mota to abu ne wanda na iya sanadiyar rasa rashi.
To ai magana capacity ɗin ita ce adda muhimmanci. Kana idan aka samu synergy, ba ran da za a samu synergy tsakanin mutumin da ya adda ilimi da wanda bai da shi. Su yan road safety su they are well trained, well behaved, sun san abin da suke. Tun da nika tuƙin mota ban taɓa sani ɗan road safety ya haraze na ba. Zai tsaye san mu yi magana, abin da ka buƙata in bashi in wucewa ta na bayani. Amma ba a taɓa harasin ina ba wai ya buga ko ya buga mun mota. Amma wannan sai ga da kulki na talabuge min kai. Kaga to yaushe za a samu haɗin kai? Eh, suka haɗa da 'yan road safety, ai 'yan road safety za a bata musu suna ne. Kan nan ai in kan lura ba wai road safety ba, ko 'yan traffic da sauran 'yan sanda gehe suka koma sun ƙyale su, saboda shi ɗan sanda ya san illegality, shi yana training na ƙwarai. Ɗan sanda ya san cewa in an ka baka hannu ka wuce ka ƙi wuce kale. Kana in an ce ka tsaya ka ƙi tsaya kale. Don haka sai sun ka jaye sun ka bashi. Ai wanga aikin jahilci ne kawai aka bugawa. Amma kuma na ce maka ka san amfanin zunubi romo. Tunda suna tara ma gwamnati maƙudan kuɗi, ba bari za su yi ba. An ce kuɗi suke tara.
Eh, to amma me ya kamata?
Amma dai ina tabbata ma sai sun taɓi siyasa kai wallahi. Da yau abu yawan ga, jibi abu yawan ga, jibi awa wanga rashin kunya. Kuma abin nan sadda ana ɗan randa ba ɗan ba ruwanmu da kowa sun bi su ku zuwa muci. Amma yanzu ka zo akan an ɗan sa traffic light ka saka su sun kai su 20 sun zo suna kowane halam halam sai ka sai an bashi kuɗi. Dole a samu matsala alaji. Don haka zama lahiya shine na daidai. Ni abin doki abin da suka yi ba dokar ce ta ba su dama. Ba wata doka mahaukaciya wadda ka ce ka tare mutum bayan bashi gidan light, babu ta.
Kuma ka yi amfani da sanda.
Babu dokar ta ce ka bugi motar mutum. In ma the worst ta kai, muna da lamba, a biya wani lamba. Ka ɗauki lamba ta ka rubuta, ka san inda gidana yake, in ka bi lambar Ka yanka musamman shi. Su 'yan sanda su san inda nake in kai baka sani ba. Amma wannan wani wata banga ce an ka kawo cikin roundabout. Banga ce ake, ba aiki ne ba ake ba, wata banga ce ake.
Yanzu me ya kamata a ce gwamnati ta yi a shawarce?
To, shawarce kawai shi kam shine gwamnati ta yi hattara, ta tsawace su. In ba haka nan ba za ta za su amna farko za su bata ma gwamnati rai a suna. Mutane da wuce za su ji, mutanen ƙauye can ƙauye ba su ji daɗi ba. Ka jawo ɗan mashin ɗinka ko ɗan mota ka taho nan birni ka ɗan yi wata harka, ka gamu da waɗanga mutane sun zo sun ci zarafinka, to da wacce zaka ji? Saboda Allah, da wacce zaka ji? Don haka dole ko da kuɗi suka samu ba gwamnati, to gwamnati ta samu ba. Ni ban taɓa ganin inda duk duniya babu inda za a ce a yi basing generation na revenue wurin cutar da talaka ba. Revenue ga ana samu ne don a daɗaɗa ma talaka. To ka dawo kuma talakan shi kake son ka cuta, har kana tattalin kashe shi. Ka sa mutane ba san abin da suke ba, suna can juyar da. In fact, harkar traffic was never meant for revenue. Babu inda aka ɗauka traffic a matsayin source of revenue. Abinda aikin traffic shine don kare rayuwa, don a tabbatar da mutane ba sa ganganci ga hanya, suna tafiya lahiya lau. Iyaka aikin anan, amma ba wai don a samu kuɗi ba.
Tara ana yi ma don ta dawo da hankalinka, ba don a tara.
Don ta don ka bari. Ai da ai abin daga cikin abubuwan da ake amfani da su na yardstick na nasara ga harkokin traffic shine a ga babu wanda an ka ci tara ko kuma ba su da yawa.
Akwai compliance.
Eh, amma in an haka yanzu misali ai yan road safety ba sa bugun gaba in sun tara revenue, don sun san alama ce ta cewa an ta samu matsala. To amma sunan ne da yake su kula ba su gane, tunda kaga ba karatu ɗaya ba ne. To su ko gani suka yi a tara bara wannan shi ya ƙoƙari wanda hauka ce. Ai ya rufa ga wannan lokaci ya dora wannan kakabin ana samu, amma daga baya da kai ne ya gano cewa shirme ce, tunda sun ta jawo mai jango. Sun ta kashe mai mutane ana Dole dole an ka yawa musu ba.
zuwa court case.
Balle waɗannan da mahi yawan su duk gidadawa ne, inda ana noma ma ko ganin su ba kai.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder